Duk abin da yake cikin asiri, ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da babu da ba su da hakika ya nuna maka gashi sai kama da juna, sai kama da abin da shi kenan hankalin kai tashi, to buƙatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matarsa a cikin dare lailan ya tahawwanuhu aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana ya tahawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune. Duk abin da yake cikin asiri, ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da babu da ba su da hakika ya nuna maka gashi sai kama da juna, sai kama da abin da shi kenan hankalin kai tashi, to buƙatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matarsa a cikin dare lailan ya tahawwanuhu aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana ya tahawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune. Duk abin da yake cikin asiri, ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da babu da ba su da hakika ya nuna maka gashi sai kama da juna, sai kama da abin da shi kenan hankalin kai tashi, to buƙatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matarsa a cikin dare lailan ya tahawwanuhu aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana ya tahawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune. Duk abin da yake cikin asiri, ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da babu da ba su da hakika ya nuna maka gashi sai kama da juna, sai kama da abin da shi kenan hankalin kai tashi, to buƙatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matarsa a cikin dare lailan ya tahawwanuhu aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana ya tahawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune.